الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. To, da farko lokacin da Ubangiji ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. To, kafin a ce Adamu a masa sujada, lokacin da Ubangiji ya ce shi zai yi khalifa a bayan ƙasa, sai suka ce a tattalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ce ya Ubangiji, sai suka duba cewa wannan Adamu din akwai halaye guda uku: akwai fushi, akwai kwaɗayi, akwai hankali. Sai in kwaɗayi ya danne hankali, to ba abin da ba za a yi ba na kwaɗayi, son duniya ko menene, shi dai dan kansa kawai, saboda babu hankali ai, kwaɗayi kawai dole ne. Kadan kuma aka je gaba, fushi ya danne hankali, to shi kuma ba irin kashe-kashen da ba za a yi ba, ba irin fasadi, fushi ya riga ya shiga ciki. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Allah za ka saka wanda sai kashe, wanda zai zubar da jini, zai kawo fasadi a cikin ƙasa, bayan mu ga munan kullum muna girmama ka. Sai Allah ya ce wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna ko? Allah ya ce na san duk abin da kuka faɗa na sani, amma ni abin na san abin da ba ku sani ba. To Allah ya fito da Adamu, ya nuna masa sunan naki, aka tambayi mala'iku, wa 'allama Adamu al-asma'a kullaha, mala'iku qala bi asma'i haula, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai Ubangiji ya Adamu ga faɗi ayo, sai ga Adamu ana tambayar sa, shi sai yana ta ba da duk abin da aka tambaye shi yana faɗa. Wanda ma Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ma kuntum ta'lamun. Inni a'lamu ghaibus samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumuna. Allah ya riga ya san gaibu sama da ƙasa, kuma duk abin da ka ɓoye shi Allah ya riga ya san shi. Da kai da abin da ka ɓoye ai duk Allah ne, duk Allah ne ya yi ku, saboda haka ya san komai, ya gaya mala'iku. To nan sai wannan karatun kuma yake ba mu cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, lokacin da aka yi gama wannan abubuwan, sai Ubangiji ya ce isjudu li Adam, ku yi sujada wa Adam, sujada na godiya, suke sujada.
Illa Iblis aba wastakbara. Illa Iblis kana min al-jinn fa fasaqa an amri rabbi.
كان من
Dukkan suka faɗi suka yi sujada. Iblis ne kawai bai yi sujada ba, sai Allah ya ce kana min al-jinn, shi ba cikin mala'iku yake ba. Kamar yadda karatu shi yake faɗa kullum, ya ce yanayin lokacin yanayin shedan a cikin mala'iku, yanayin shedan a cikin mala'iku kamar shanu ne da awaki suna tafiya kiwo tare, ko ka yi tare da dabbobi, ga sunan tare amma kowa da yin tafiya shi. Saboda haka shi ba mala'ika wani Allah ya fito mana nan ya ce min aljinni, dama shi a cikin aljannu yake. Fa fasaka an rabbi, watan sai yayi girman kai ya fita, shi bai shiga cikin wannan umarni da Allah ya bayar. Shedan shi bai, shi shedan bai, shi ne bai sujada ba, ya yi girman kai, ya yi girman kai cewa Adamu shi da ƙasa aka yi shi, ni da wuta aka yi ni. Ya ƙi yin sujada yadda Allah ya ba da umarni. Sai Ubangiji yake cewa afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun. Kun sani, ya ce haba dan adam, to yanzu shi wannan shaidan din za ku ɗauke shi ku bar Allah? Me shaidan ya yi muku ne ko kuke bin sa ne kam? Ku bar Allah, Allah da ya maka komai da komai. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu, ku biye wa shaidan da shi da zuriyarsa, auliya min duni, ku bar Allah, ku bar shaidan, ku bar Allah ku kama shaidan. Wa hum lakum aduwwun, wanda dama guda kun san shi maƙiyinku ne shi shaidan. Yaya za ka bar Allah ka kama shaidan? Bisa lizalimi na badala. A in dai haka ne jama'a, dan adam zai bar Allah ya kama shaidan, to wannan canji ya uzu billahi da wannan irin canji. Mutum ya bar Allah wanda ya halicce shi, wanda ya yi masa komai da komai, mutum ya bar shi, ya bar Allah mai yi masa komai, ya biye wa shaidan. Annabawa sun zo sun yi muku wa'azi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai ku bar yin wannan abu kuna biye wa shaidan, aikin shaidan ko kuke yi. Ubangiji bisa lizalimi na badala. A inda wannan canji bai ba, ka bar Allah ka kama shaidan. To Allah ya kiyaye mu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kunta muttakhidha wa ma kuntu muttakhidha mudillina adudan. Allah ya ce ina suke ne kam? Ai ba su ma halarci wato ba shaida lokacin khalqus samawa, ina suke lokacin da na halicci sama da ƙasa ne kam? Ina suke? Don suna cewa Allah ya masu taimaka masa wajen yin halittu. Sai Allah sai ya ce ma ashhadu khalqa samawati wal ardi, ina kuke lokacin da ina ai ba su ma shaida ba, ban gan su ba lokacin da muke halitta sama da ƙasa. Kai lokacin da muke su kansu mutane shaidanun da mutanen, lokacin da nake halittar su, ina mutanen suke? Wala khalqa anfusikum, ina kuke lokacin da ake wannan halittar? Lokacin Allah ya yi ta ne lokacin ba kowa ba komai, Allah ya yi wannan halittun. Wannan ma wasu surutu cewa ana taimakawa Allah, na suka ga lokacin da ake taimakawa Allah? A'udhu billahi. Allah ya ce babu, ni kadai na halicci halittata ba tare da taimakon kowa ba. Kuma ai ma in za a nema, kuma kunta muttakiza mudillina, ba za mu ɗauki batattu a ɗauke su ko akan wani jigo ko su za su iya taimakawa cikin halittun da zai wanda Allah subhanallah ba mai taimakawa Allah a cikin halittar Allah. Allah shi yayi kayansa, shi ya san duk inda halittunsa suke, tabaraka wa ta'ala.
ويوم يقول نادوا شركاءكم، ويوم يقول نادوا شركاءهم
Shuraka'i allazina.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم من دونه فلا يملكون
Da'awhum falam yastajibu lahum.
ويوم يقول نادوا شركاءهم فدعوا
Allazina.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Na'am. Yace ina kake ya Rasulullahi, ga ya musu lokacin da za mu kira mai kun nadu shuraka'i alladhina za'amtum, ina ku wayanda kuke bauta wa wani Allah, wanda suka ɗauki suke bauta wa dodanni, suke saɓani, ba sa suna bauta, suna cewa akwai wanda suke bauta ba Allah ba. Ubangiji ya ce ina suke nan da za mu ce su kira mana dodanni su zo, yanzu ka an taho da awun. Ya ce falam yastajibu lahum, ai ba za su amsa ba. Na kirki ma yana ya amsa wannan rana, bare bare irin wannan ana maganar Allah kana cewa kai to dan zo diya dan sun ga kuru ne, an zo inda harkar take gaba ɗaya, an zo an shiga an tafi lahira din kenan. Falam yastajibu lahum, sai su ji tsoro, ba su amsa ba. Sai Allah ya ce waje Allah bainahum mubiqan, ai ba su amsa ba saboda mun sa tsakanin su, mun shigar da su wani zango a cikin wutan jahannama mawbiq. Na.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Wa zannu anna Wa an mujrimun nar fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa.
ورأى المجرمون النار.
To yanzu ba gar da gane Ubangiji ya ce wa al mujrimuna nar, to yau fa ƙaryar nan da suke yi cewa babu wutan jahannama, to yau fa ga ta kuru da kuru. Wal al mujrimuna nar, daga ba da mu ake, amma Allah ya ce abin da yasa aka ce mujrimuna nan za a iya samu wata ba ce kafiruna ba, har mujrimai, har irin wayan da ranar lahira ɗin nan musulmai ne suna dan aikata ayyukan marasa kyau da sauransu irin wannan abubuwan, sai sa ba aka ce mujrim. Wato akwai mujrimai da muka gaban mujrimai wayanda mutum ne ga sunan yanzu malamai an zo an yi wa'azi an yi mai, amma duk ba sa tsoron Allah, sun mai da lahira abun wasa. Kai da Allah wannan labari ne irin na da, kai da Allah lahira ina gaskiyanta take wa a la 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 mala yanzu ake gaya maka za mu je can ne mu je mu samu lahira. Allah ya sa mu je da sa'a. Wa al mujrimun nara fa zannu annahum waqi'uha. To fa gashi nan sun ga wuta nan, sun tabbatar wutan nan kan gata nan za su shige ta ne kawai. Eh, tabbaci ne. Fa zannu annahum waqi'uha walam yajidu anha masrifan.
ولم يجدوا
Ba sun tabbata, Allah kiyaye mu. Sun tabbata ga wutan nan, sun tabbata yanzu kan ba maganar mafita, sai an shige ta. Ba walam yajidu anha masrifan, babu wani juyi, ba abin da zai hana shiga wutan nan. Allah kiyaye mu.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Sai Allah ya ce hakika sarrafna, watan ma'ana wannan alkur'ani ya kawo mana labarai kala-kala. Allah ya kawo labarai a cikin wannan surar. Kaji dai farko yadda aka yi da samarin da suka tsaya suka ce su sun yadda da Allah, suka tafi koko suka shiga, suka shiga 300 aka fito. Kaji labarin inda aka zo aka ba da aka yi maganar su mutanen kafirin. Sannan ka taho duk alkur'ani ya yi bayanai. Ka ta daren Allah ya buga misalai da yawa da wannan alkur'ani ya mana bayanai. Kaji yadda wayancan suka kare mutanen kafi saboda sun yarda da Allah, sun je sun gama lafiya. Har ma zamanin baya sun shekara 300 da shekara 9, sai ga sadda sarkin farko saboda shi suka ji tsoro suka gudu suka je suka shiga dutse ko suka shiga 309. To yau ga sarkin yanzu musulmi ne, shi gashi yanzu yana murna ma da ya je gansu. To saboda haka duk abin da kake yi saboda Allah, to insha Allah ƙarshe kai ne zaka ci riba. Ko tsorata ka in dai ka san ka kama Allah, ka bar mutane su ta yin abun su, kai dai ka kama Allah to kai ne da riba, babu hasara.
Wa hayyi lana min amrina rashadan. Kaga yadda aka da sarkin farko yana neman su ya yanka su ya kashe su, suka shiga kogo. To ga sarki na biyu kuma bayan shekara 309 shi kuma neman su yake yana addu'a. To haka ne in ka riƙe Allah ana kinka, to a ƙarshe zaka zo ka yi nasara. In dai ka kama Allah kar ka ji tsoron kowa. Ko suka zo suka wuce har sarki da zai musu akwati na gold a saka su a ciki, sai su ne suka ce a'a, a bar su da irin jikinsu ba su. Ka gani, ashe in dai ka riƙe Allah nan duk wahala zai dawo daɗi a ƙarshe, zai zama girma. To aka zo aka taho aka ba mu labarin adrib lahum masalan rajulaini ko ja'alna li hadi ma jannatan min. Aka zo aka samu waɗansu mutane guda biyu wanda suka yi gado wajen mahaifinsu, suka yi gadon dirhami 8, da kafiri da wanda da kafiri da mai imani da mara imani. Suka raba daidai. Shi mara imani da ya karɓa sai ta gina duniya da kuɗin, ya ta gina gida, gidaje ne, menene, yana bunƙasa, yana abubuwa irin na takama, bayi wane ne, komai da abin da ake nema na duniya. Ka ji gonar da ma Allah ya ce ba taɓa samun wani abu mai ɗan samu fari ko na abu na gonar ba. Sai komai ya cika kuma babu imani, kuma bai niyyar cewa yana gode wa Allah cewa Allah ne ya yi mishi ba, yana tinkawo da wani abin da ake mishi. Aka wayi gari me? Aka wayi gari fatasbih da zalaka ko sa'idan zalaka da arzikin da komai. Sai aka wayi gari washe gari kawai ya tashi ya samu gonar ta kaman ƙasar filin kaman ba a taɓa yin wannan gonar nakin ba. Saura tsakaninsa da Allah. To haka bawan Allah wanda kake duniya, duk abin da Allah ya baka, masha Allah la quwwata illa billah, duk abin da Allah baka sannan Allah ne. Haka kuma Allah yake son kai tasrifi da shi. In mulki ne ya baka, babban hatsari kenan, don shi mulki sunan babban suna ne. Almaliku ɗin nan da Allah ya ara maka shi, Allah ba zai baka dama ne ba. Kaji dama inda Qur'ani ya ce liyabluwannakum ayyukum ahsanu amalan, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Duk wannan Allah ya baka ne ya jarrabe ka, ya ga zaka sani na Allah ne ko dabaran ka ne ta samu. Kai da baka samu ba za ka yi fushi da Allah ne ka ce Allah ya hana ni? A'a, ba haka ba ne. Kowa da daidai yadda Allah ya rayuwar shi. Bai imani da Allah ba, arzikin ya cika, ya dinkawo, ya yi komai, aka wayi gari kamar ba a taɓa yi ba, Allah ya ɗauke kayan shi. Kai kuma mai mulki, Allah ya ara maka lokaci, kun fa yakunu ma ya baka. Yanzu nan zaka ce abu ayi, yanzu nan za a yi. Ka ce a raya mutum yanzu, an kai maka mutane biyu ko an kai maka mutane irin wanda ake kai gwamna ko shugaban kasa, fadoni ɗin nan da ake, an kai list, kamata ya kawai a kashe su yannan mutanen, sai shugaban kasa ke yayi fadoni din su. To ai kaga ya raya kenan. Kun fa yakunu yana nunka, to malam Allah ya jarrabe ka, kamar yadda shehi yake faɗa. Shehi ya ce to yanzu ka hau mulki, ka zalunci wancan, ka tsokani wannan, ya ce kwata kuma shekara 8 ne. Ya ce to bayan shekara 8 ma ko a gidanka ma ba za ka yi magana, a gidanka ma ba za a ji ka ba, bare duniya gaba ɗaya. To ashe in Allah ya baka, bawan Allah, ka zauna ka yi tunani, yaya za mu daidaita da Allah? Abinda Allah yake so, ka zo mai tausayi, ka zo mai yafiya. Gashi da Allah ya baka ikon komai, yanzu nan zan sa a kulle ka, ci maka mutunci, in shi na takardun ƙarya, a cigar da kai in ce kaza, a maka sharri, saboda ni ne nake mun zamani na ne. Amma da ka gane Allah ya ara maka wannan lokaci, sannan ba inna Allah la yazlimu nasa, sannan ba wallahi duk wannan mutane da ka yanke hukunci, duk wanda ka zalunta, Allah zai kama ka tun daga duniya, sai ka ga wala, sai ka Allah ya rama wa bayinsa, don Allah yana ji da bayin shi. To da haka abin da ya fi maka kawai mai mulki, ko an kawo maka laifin mutum, ka tabbata ya yi laifi, in za ka yi yafewa, ka ce mun yafe mishi, saboda muna jira mu ran da Allah zai yafe mu. Ba kai amfani da wannan damar ka ce lokaci na ne, ai da yayi mun kaza, ai sai na rama. Kai kuma wani rama za ka yi bayan ka fi ƙarfin sa, yanzu ka zama kai ne mai mulki? Ai ka gama daga ran da ka zama mai mulki, ai ka gama da shi. A shi kuma ya zama abun tausayi, saboda ko sharri kamar sai yanzu a kama shi a kulle. A Allah na samu wannan dama. To kar ka samu dama ka walakanta mutane. Allah ya jarrabe ka ne.
Dama Allah ya kana cikin wanda zai ba su mulkin ya jarrabe su, to sai ka bi da hankali. In an zo an yi, an yi, ka har hada abu, ka sallam, ka yi yadda za a yi sauƙi, amma kar a gano cewa ko don ba ku ra'ayi ɗaya ko kuma ba ku tafiya iri ɗaya, kawai ka masa sharri don tafiya ku ba iri ɗaya ba ce. A wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi dama ce. Daman nan da Allah ya baka, ka yi ta, ka yi amfani da cikin alheri, saboda za ta zo ta biya kanta. Duk abin da kai sai an zo an rama. To ka ji abin da Qur'ani yana mana bayani, ya mana bayanin wanda yake da shi ga abin da ya same shi. An wayi gari babu, haka kai ma in mulki ne za a wayi gari an gama. To za ka je kuma ka samu Allah ka. Kuma ka ji abin da aka faɗa na cewa la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Ka ji an ce tashin kiyama ba karatunmu na jiya, an ce ba za a rage ya ce ma li hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Kai, wannan wani littafi ne. Yaya tun farkon rayuwata gashi komai ina kallon shi one by one, ran kaza na je waje kaza, ran a babba da ƙarami bai rage komai ba. To in ka yi zalunci ba abun da za a rage. In an je gaban Allah kuma, Allah yana neman ya gyara maka ne. Akwai wanda ke cewa ko ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin ko wa kana Allahu ghafurur rahima. Akwai wayanda irin rahama ta Allah, laifin ma da suka yi, Allah zai yake cewa mene, zai mere zama aikin alheri. Ba shine har ake bayani cewa da Allah ya ga irin su din, sai ce, ya ce a zo masa da bawansa. Da aka zo da bawansa, sai a fara faɗan faɗi laifuffukansa da ya yi, sai a fara faɗan ƙananan laifuffuka, ko ana faɗan ƙananan laifuffuka, sai Allah ya ce duk na yafe mishi. Sai ya ce a akwai wani babban laifi fa da na yi ba, ban ga an kawo shi ba. Misali, saboda Allah ya kawo shi an ta duba ya ka fara da ƙananan laifuffuka, da aka zo sai Allah ya ce to na yafe maka laifuffuka. Sai ce a'a, ko wani babba da na yi, don saboda yana son ƙari, saboda falala irin ta Allah. Shi fa Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnukum, ko hadisul qudsi, ya ce da saman da mu da ƙasan da mala'ikun da jama'an da halittarsa gaba ɗaya da aljanun da kowa, Allah ya ce mu roƙe shi wani abu guda ɗaya, ya ce zai ba da wannan abu ko bai rage ko haka a cikin mulkinsa ba. In za mu taru duniya gaba ɗaya mu kafircewa Allah, ba mu rage masa komai a cikin mulki ba, ba mu ƙara mishi ba, kuma Allah yana nan yanda yake. Zaka ya kawo mu duniya mu yi zikiri, mu ji daɗi, za mu je lahira ko mu samu daɗin da ya fi wannan daɗi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Yace me yasa? Yace akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Yace qalb, zuciya ce, zuciya ce, zuciya ce. Saboda haka duk abin da ke mutane ba yanzu muka faɗa a karatu ba, in kwaɗayi ko fushi ya danne hankali to an shiga bala'i. To in zuciya ta yi kyau, komai zai yi kyau. Me maganin gyaran zuciya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ka da ko kwabo, ba ka da komai, amma zikirin Allah ya cika zuciya, ko baka damu ba, ka fi kowa koshi, ka fi kowa godiya. Abin da ya zo naka ne, Allah ne ya baka, wannan ba naka ba ne, baka damu da shi ba. Saboda haka Allah yana son mu, ya kawo mana annabawa don mu ji daɗi, mu yi imani. Yanzu ka ji inda yake faɗa a wata aya, za ku yadda bisa nizami na bazal duk alherin nan da na yi muku, ku bar ni ku kama shaitan. Me shaitan kuma ya muku? Wanda tun farko kun ji abin da ya tun farko shi maki, shi ya fito da kakan, ya fito da babanmu Adamu daga aljanna. Tun daga nan ya kulla da mu, ya ce wa Allah, wa ana zan zo musu ta ko ta ina ne sai na halaka su. Amma da yake ma da gata wajen Allah, daga mun jiya mun ci Allah na tuba ki duk abin da kai Allah ya ce na yafe maka. Ba a wasa a fadan Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da kai ko menene kai, in kai niyya ma zaka ce zaka je inda zaka tuba ma an maka gafara. Saboda an yi bayanin zamanin Bani Isra'ila, akwai wani bawan Allah ya kashe mutum 100 ba ɗaya, kawai son zuciyar shi.
Ya haɗu da wani ya ce masa, kaji kaji kaji, amma ni yanzu na yi imani, ina son zan bar wannan abu. Sai ce, a ina za ka yi imani, mutum ka kashe mutane 100 ba ɗaya? Ai ni kan ban gani za ka yi imani ba, ai sai dai haƙuri. Sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai kama yana tafiya, sai ka samu wani bawan Allah ya ce, kaji kaji kaji. Ya ce, a inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ai ba abin da Allah baya yafewa, amma dai shawarar da nake baka, misali sai ce yanzu nan ka tafi kamar Birnin Yaro. Mutanen Birnin Yaro bayin Allah ne, mutane ne masu kullum cikin karatun Alƙur'ani, cikin zikirin Allah. Duk abin da mutanen Birnin Yaro in ka gansu haka ba sai dai wani, amma mutane ne wanda aka ce dai da zikiri da karatun, mutanen kirki ne. Sai gama hanya zai tafi wajen, akan kawai ya gama shi yanzu inna wal amalu bin niyya, ya riga ya yi niyya zai je imani. Ya tafi, kafin ya isa can sai mutu a hanya. Sai ga mala'ikun rahama sun zo, ga mala'ikun kuma azaba sun zo. Me ya kawo mala'ikun rahama? Mutumin da ga abin da ya yi, ga wanda ya kashe, me ma ya fara kawo mala'ika? Tunda mala'ikan rahama ya zo, ga akwai kanshi kancin iska ko. Shikenan sai mala'ikun rahama suka ce, ai zai tafi wajen mu ne, saboda mu ya riga ya gama da nan ka, ai nan kan ya riga ya zuba, ya ce ya yi laifi kuma ya tubo Allah, Allah kuma ya ce na yafi, saboda haka zai taho wajen mu ne. Kaji da ai bai taho wajen naku ba, ya yi niyyar zuwa ne. Ta mu mai da mu namu ne. Rahama suka ce namu ne, wuta suka ce namu ne. Wuta suka ce ai mu kan gashi namu namu ne, bai ma taba sallah, bai ma taba imanin ba, yanzu zai je imanin ne ya shiga cikin mutanen ne. Sai aka ce mala'ikan rahama, sai mala'ikan da ya zo zai musu shari'a ce to a tsaya a taka kafa daga nan zuwa garin da zai je din. Aka taka kafa, aka samu ya shiga garin da zai je imani da kafa ɗaya. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To kai in ka ce sai ka ibada, kana sallah ne, kana wai Allah zai yarda da kai, a ka kyautata zuciyarka da Allah kawai, ka yarda Allah shi shikenan. Shi kuma Allah kana bauta mishi ne ba wai don wuta, don ya isa. Allah Allah ne. Don girman Allah na yarda mu bauta wa Allah, ba na so in ga dama ka sa ni ma a wuta in na bauta maka, ba ne ba zai sa ni a wuta ba, tun da ya ce la la yuzlimun nas. Ha? Saboda ka yarda da Allah kawai, kwantar da hankalinka, ka huta. Yunwan ma Allah ne, ƙoshin ma Allah ne, shi ne Allah abin da ke so ka yarda da shi kawai, ka yarda shi ke da komai, shi abin da ke so ka yarda da shi. Kar ka ɗora wa wani wani bala'i. A'a, wannan gwamnati, gwamnati masifa, shi da kai duka bayin Allah ne, amma shi sunansa gwamna, kai kuma talaka, amma a zamani duk a ƙarƙashin Allah kuke. Kawai shi za ka mai addu'a tun da shi ne Allah ya rubuta zai mulki. Saboda haka Allah kyautata masa, saboda in yayi kyau zai gyara abubuwa da yawa. Ba ruwan da kai, Allah ya yadda yake so. Qur'ani ya zo ya yi bayani, ka ji ya yi bayanin wayannan yadda abubuwa yake. Kuma shi kansa kana ce mutum wai in yayi arziki, ai Allah yana son mai arziki mai ƙarfi fiye da talaka. Misali, ba shi na kira labarin shi ma Bani Isra'ila ba ko? Waɗansu mutane zamanin wani annabi cikin annabawan Bani Isra'ila ne. Yunwa, talauci ya kama su shi da iyalin shi, sun rasa yadda za su ci. Mu je wajen annabin nan mu gaya masa, mu talauci, muna son kawai mu yi kuɗi, ya gaya wa Allah. Da ya je suka sami mu ga abin da muke so, sai aka ce to an muku alƙawari za a ba ku kuɗi, amma yaushe kuke son kuɗi? Dama an raba biyu ne, ko dai in kun kusan mutuwa mu buɗe muku arzikin, ku mutu cikin arziki, ko kuma yanzu tun yanzu mu ba ku kuɗi, amma kun zo mutuwa za ku mutu talaka. Sai cari ya je gana da iyalan shi. Allah ya sa ya yi sa'a, iyalan nashi irin mutanen kirki ne, irin matan da in za ka fita ta ce to dan uwa ka tafi, abin da duk Allah ya baka ka zo mana da shi, in baka samu baka dawo gida, kar ka yi zalunci mutane, kar ka ci kuɗin haram, kar ka yi ta cin kuɗin mutane. Za mu yi haƙuri da yunwa, amma ba za mu yi haƙuri da wutar jahannama ba. Matan kirki kenan. To kullum tana cewa sauka lafiya, ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, ci na Allah ne, amma kar ka je don kawai ka ga makwabtanmu suna sayan motoci suna ba ruwanka, ai ka da motoci take karewa. Kai in Allah ya zaka sayi mota zaka sayi, amma kar ka yi matsa wa iyali, ka matsa wannan an siya musu kaya, mu ma sai an siya mana, a takura mutum. Shi ko bayan da zai yi sai je ko ta yana zai nemo, a Allah baya san haka. Shikenan ya je ya samu iyali shi, ya ce mata kin ji, kin ji abin da annabi ya ce. Ta ce kai ka ce Allah ya ba mu kuɗi tun farko, ya ba mu yanzu ko mu yanzu muke so mu kashe yunwa. Ya ce a'a baiwar Allah, wallahi talauci ba kyau bayan arziki.
Ta ce a'a, mu dai ka ba mu, mu dai a ba mu kuɗin. Shi kenan daga suka ga samu annabi, mu muna so, muna so, ba tsoron talauci, mu dai a ba mu. Sai aka ba su. Sai ta zo ta ce masa, ka san yadda za mu yi? In mun sayi gida mai kyau, sai mu je ƙauye mu gina wa talaka irin wannan gidan shi ma wanda zai ji daɗi. In mun sayi riguna irin namu, mu je mu saya wa talaka irin rigansu. In mun ci shinkafa da waye, ba za mu iya ciyar da su shinkafa, mu ciyar da su duk abin da suke so. Ka gane? Saboda haka mu je mu da Allah. Shi kenan duk abin da suka yi sai a tafiya, kai kenan suka mutu har da arzikin gaba ɗaya. Ashe in ka samu arzikin ma, ashe akwai dabaran da aka baka, in dai kana yi, kana yi mutanen Allah, babu talauci. To komai yana nan cikin tsari, Allah ya tsara mana shi. Mu yi haƙuri, mu bi rayuwa da hankali, mu bi malamai, mu yi karatu, mu gudu da maƙiyin mu shaidan. Wallahi duk shi yake saka mana. Kaji har Allah yana cewa, to ban da ku, yanzu ku bar ni Allah ku kama shaidan. Bisa lizali na badala. To kaji yadda mai kuɗi ya zo ya zama. To sannan duk da ana mana Qur'ani yana mana bayani ne. Wannan Qur'ani ya zo ya ba mu labarin tashin alkiyama ko? Aka zo ƙasa wata da barizatan ko wa hasharnahu falam nughadir minhum ahada. Ga alkiyama fa an zo za a tsaya, ƙasa ta fita da duk abun ɗan adam da ya mutu, duk wanda da wanda ya mutu a ruwa da wanda ya duka ko ina ta fito da wanda ta rufe, duka an fito mana, za a tafi yawmul hashar, za a tafi filin alkiyama ma. To wannan ranar za ka riƙa tunani ɗan adam, wallahi gaskiya ne. Me zan yi saboda wannan rana? An ce mana rana akwai wata inuwa, sai kaza kaza. An ce mana rana in kana yawan salatin annabi za ka zama kusa da annabi. An ce a to wannan za ka yi ta nema kawai alaji. Duk abun da aka ce maka lahira ta za a yi, to nemi abun da ake yi lahirar na ka fara turawa tukuna. Gaskiya ne, to shi ne abun da anytime za ka ji. Kuma Allah ya ce na kawo mutane sun yi bayani, an muku bayani, ya kuke son a yi da mu ne? Ka ji ƙasa ta fito da duk mutanen, falam nughadir minhum ahadan. Duka ba magana. Kuma Qur'ani nan jama'a, shi yasa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abinda duk aka faɗa Allah ya ce wannan tabbatacce yake, Qur'ani ne ke baka labari, ba wai labarin wani Nobel ba ne ko wani abu. Qur'ani ne. Yace muka fito da mutane, ana ba mu labarin abin da zai sami, muka fito duka aka tafi yawmul hashar. To kaji Qur'ani ya mana irin wannan bayani.
ولقد صرفنا في هذا
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. To yayi Qur'ani yayi bayani ce Allah ya to amma kuma shi dan shi mutum kullum dan jayayya ne. Shi duk abin da kai da mutum sai yayi jayayya. Haka Allah ya zarrabe mu da shi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربكم وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. Ko me yasa, me yake hana mutane an yu'minu idh ja'ahum huda, bayan yanzu an ba da labarin, an faɗi irin laifin da muka yi lokaci a to alhamdulillah, ni kan yanzu daga nan duk abin da ne na yadda na, amma ni zan tuba wa Allah, an yastaghfiru rabbahum. A'a, ai su jira, wadan jira suke illa ta ce wasu awwalina, su jira suke kawai abin da aka saba. Mutanen Annabi Lutu an halaka su sun tafi, mutanen Madiyana, mutanen waye, su wai suna jiran wannan ne, illa ya tafi sunatul awwalina aw ya'tiyahum azabu qubala. Bai san mu kuma wa ma kana Allahu liyu'azzibahum ko Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna.
وأنت فيهم.
Ita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai yi mata irin wannan halakan ba. Ubangiji ya ce, ya Rasulullahi, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, in dai kana cikin su ba za a yi irin wannan ba, za a halaka su ba, irin an ɗauki al'umma gaba ɗaya.
Kuma ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum mustaghfirun. In dai a cikin su akwai masu istighfari, haka ba za a yi wannan abun ba wannan ba. Illa ya tabbatul awwalina, ko kun fi son suna son a yi irin na wancan nake cewa, mai yake cewa ne, aminu min makasana bilar min makarkana, ayan nan ta cikin suratul Ankabut.
ومنهم
Fa kullun akadna bi dhanbihi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man kasabna bil ardi, wa minhum man aghraqna, wa ma kana Allahu liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. In wannan suke so, ai fa kullun akadna bi dhanbi, kowanne mun kama shi da laifinsa, sai muka yi masa wannan halakan da lokacin halakan tashi ta yi. Ko kuma tunda kun ce sai an kawo muku wancan labarin, ko kuma a mu mun bisa in za mu yi imani kamun mu yadda, tunda babu wancan, to sai mun je lahira kuru-kuru ga wutan muna kallanta. A ka tafi lahira kuma me ya saura kuma? Me za ka dawo ka yi? Wai kafiri cewa yake wai yana jira sai wannan, sai an je ga wutan kuru da kuru. Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
واتخذوا
Ubangiji ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Ba mu aiko kowane annabi ba illa mubashirina wa ya zama cewa sun zo ne su ba mu albishir, su gaya mana daɗi na maganganu masu daɗi, su mana albishir da aljanna, albishir da lahira, su ba mu labari gashi dai. Sannan wa illa mubashirina wa munzirina, da kuma da za su inzari, ko dai a zuwa ya albishir da inzar. Na wajen da zaka bil batil, shi kullum kafirai da makiya addinin Allah suna son su yi jayayya da bata, su yi ta ƙarerai, liyudhidu bil haqqa, saboda su danne gaskiya, su ɗauki ayoyinmu. Watan liyudhidu bil haqqa wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, watan su ɗauki ayoyin Allah da inzarin da muke musu suna ɗaukan sa wasa, kamar inda Alƙur'ani ke faɗa a can, qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Suna da ƙarya, da ƙarye-ƙarye, da shirye-shirye, wai sai sun danne gaskiya. Ko yanzu a haka mutum ya zo ya ga malamai bayan Allah ya ta musu sharri, ya ta musu ƙarerai. Kawai yanzu masu sufanci irinmu da muke ɗariƙu, mutum ya ce ‘yan ɗariƙa, ‘yan bidiya, ‘yan ɗariƙa, ta ina? Da ƙarya za ka danne gaskiya? Ta ina aka ce maka mai zikirin Allah kuma ya zama ɓatacce? Da Allah yanzu na ɓata, ina son zan koma hanyar Allah. Can da aka bar ba cewa aka yi wastaghfiru rabbakum ba ko, wanda suka ɓata, me yasa ba su tuba wa Allah ba? A ɗariƙunmu na sufaye, kowane wannan ɗariƙu guda 313, abinda za ka fara yi kowane wuridi sai sun ce maka fara da istighfari. Dama istighfari ya cire maka zunubinka. Shi yake cewa lahira za mu tafi. Ya ce amma dole kana neman abu uku in za ka yi tafiya. Da farko ya zama fasfot ɗinka ya zama daidai, sannan cikin kayanka babu abun da ake nema za a kama, abun da aka haramta. Ko? Shi ne kai istighfari duka zunubinka, ka tabbata ka zo lahira da istighfari, saboda haka an cire maka duka zunubanka. Ko? Yace na biyu, kana neman mai masauki garin da zaka je. Ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake son ya zama kusa da ni ranar lahira, ya yawaita mini salati a duniya. To ka samu masauki, manzon Allah ne ma mai masauki. Daman su raba ka da zunubi, su haɗa ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe su kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama mai kan fadan Allah. Sai ka ji muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. To da Allah cikin wannan me ya faɗa? To amma da ba da ƙarerai yan ɗariƙa, ko wani salati, salatul fati, sun ce ya fi Alƙur'ani sau dubu kaza.
Wa gaya maka? Mu muka gaya maka? Ni da ɗariƙa ban faɗa ba, kai ka je ka faɗa. Ka gani da ƙarya, yana son da ƙarya ya kai wai shi sai ya danne gaskiya dole. Suna bauta wa shehunansu. Ta ina mun taɓa ce astaghfirullah Tijani ko Allahumma salli ala Tijani ko wani abu Ibrahim Kaula? La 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 la, astaghfirullah muke faɗa, kuma kai ma shi kake faɗa. Kuma salatul fati ba kowa ne aka ce ba, kai ka yadda in dai ka yadda da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu, ba ka yadda da ita ba, kai ta salatul Ibrahima, kai ta ni kuma salatul fati ka banni ne kayana a tafi lafiya je gaban Allah, haɗu da Allah. Eh mana, amma ka ce kai ba ka faɗa da Allah da Annabi. Yanzu da wanda abu ya taɓa bai za mu je yanzu ba mu duye ka sai mun haddace Qur'ani, ba lada ake nema ba. To shi sai ba tunda akwai salati da ya fi alqur'ani, me yasa za mu je ba da kanmu tilawa sai muna nan yanzu yau wajen shekara 40 mun haddace, kullum sai mun yi izu kaza wai don kar ta zube, ba sai mu ta salati mu ba? To me gaskiya ka babu kawai da gaskiya kana saka wai ba da bani yudhibu bil haqq, wai sai an karya gaskiya sai ta zama dole ba. A'a, suna kaza, suna me muke yi a fili muke zo ka gani. Saboda haka wai da ƙarya sai an danne gaskiya, ina za ta yi? Sannan ku ɗauki wata ka zu ayati wa rusuli zuwa, sannan ku ɗauki ayoyin game da su, kula billahi wa ayati wa kuntum tastahzi'una. Da Allah menene dariƙa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir alhamdulillahi rabbil alamin. Ko wala billahi wa ayati, Allah ya ce kuna wasa da ayoyina. Ko wala billahi wa ayati wa rasuli, ayoyin Allah suna karantawa, suna Allahu akbar. Kana ganin mutum yana sallah ka ce masa wai mushriki da to kai menene? Kai ne kayanka. Wallahi jama'a, daɗin abu kowa yanda ka ji daɗin da Qur'ani ayan Qur'ani ta faɗa da sunna, kowa shi kadai ya zo kuma shi kadai zai koma, kuma kabari kai kadai za a saka. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce kana shiga za a dawo maka da ranka, masu tafiya ma za ka ji su. To mallam, in baka zauna da Allah lafiya wannan kabarin kadai aka barka da wannan ƙasar da waye ma ai shi tashi hankali. Amma da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ka mutu da imani ana saka da wani in ji ayar Qur'ani, innal ladzina qalu rabbuna Allah, ko har cikin kabari, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim alla takafu wa la tahzanu wa abshiru nahnu awliya'ukum fil. Mutane suna kuka kamar yadda shi yake gaya mana kullum, ka zama mutum kamar yadda ran da aka haife ka a unguwarku duka ana murna, kai kana ta kuka jariri, ha ha ha, kana ta kuka ko a unguwarku kuma duk ana murna ko an samu ɗa namiji. Sai ya ce to karama ran da za ka mutu, duka anguwarku suna kuka, kana ce ya laita qaumi ya alamu. Don shi yana kallon abin da kuke yi, ai da kun daina wannan kuka, da kun san inda Allah na zama bakon Allah, mala'iku suka karɓe ni, ba za ku mini kuka ba. Kuma qalu rabbuna Allah ne sun mastaqamu. Mutanen da suka riƙe Allah suka tsaya dan Allah dan annabi, aka je aka duba tsayi malaman sufa yadda ba su ne fa tsayayyu ba, su ne mahaddata Qur'ani, su ne kullum masallaci, su ne malamai. Kuma kai ce dan ya turo ka wai dole sai an yadda da wannan mutane ba mutanen Allah ba ne. Kai mai ruwanka da wani ya zama na Allah? Kai ka je kai naka mana, kai da kanka tukunna.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا ما على الأرض إنا جعلنا ما على
Ala qulubihim akinnatan.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن
Ya mana ayan na farko wanda bai karanta ne.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه
فأعرض عنها ونسي ونظر ومن ذكر بآياته فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. Yace wane ne mimman zukira bi wani zalimi ne, wani mutum ne mara tunani, wani irin mutum ne wannan wanda za a karanta masa ayan Allah ya tsaya gashi abubuwa an gaya maka, an karanta maka, Allah ya ce mana a'rada anha, amma ya juya ayoyin baya. Da Allah wannan irin ayoyin su ne, irin abun su ne.
Ya manta wani sai ma kaddama da dawo, shi ya manta abun da yayi. Wata ma'ana wani iri ne mutumin da zai tada hankalinsa da wani ya manta nasa wahala. Ka gane magana? Wani wawa ne wanda ya bar harkar da ta dame shi ya je na damuwa da harkar wani. Mai ruwanka da harka ta ɗari kana mana mutu a cikin kai ba ruwanka. Kai ka damu da kanka tukuna, don an ce ba za a tambaye ka Ibrahim ko waye ba, za a tambaye ka kai ne. To yi ƙoƙari kai na kan kasa a gaba. Fara da na wani sai ma kaddama da dawo. Ya a can ya ma kaddama da dawo, ya mance abin da yayi shi. Nan kuma ya mance da kanshi, ya tsaya damuwa da waɗansu. Babu wani in an mutu na Alaji kowa ta kansa yake. To Qur'ani ya gaya mana ga yanda za a zauna lafiya da mutane, ga abin da za ka yi, ka ji gata ma da Allah ma ya fi gaya mana ba, ga abin da za mu yi mu samu gata din. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin annabi, mu yawaita la ilaha illallah. Ai kai yanzu in ka samu kuɗi, yi ƙoƙari in daidai abin da ka samu na sadaka, kar ka ce ma za ka bar, za ka bar. Ba shekaran jiya muke magana karatu ba cewa shehi namu bai bar 100,000 a akawun ɗin shi ba, wa zai yarda? Shehi bai bar 100,000 a akawun ba, in dai kuɗi ne misali, to wa zai yarda? To ashe kuɗi in ka samu ko kai aikin Allah da su shine alheri. Wani sai ma kaddama ne da inna ja'alna ala akinata an yafqahu wa fi azani waqara. Ka karasa aya din.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Yace ai abin da yasa ya Rasulullahi, ko da ka kira su cewa su yi imani, ai ba za su yi imani ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lakum akinatan an yafqahu wa fi azanihim waqra. Saboda taurin kai, saboda mun musu bayani, mun gaya musu, mun gaya musu Allah, mu rabu da shaitan, mu yi aikin Allah, mu rabu in mun yi laifi mu tuba wa Allah. Allah ya ji tunda abin ya zama ka, ai in zaka kira su dubu ba za su yi ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lakum akinnatan an yafqahu. Mun riga mun kulle ma zuciyar, ko ka faɗa ba za su ji ba. Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u Wa fi azan, cikin nan kunnuwansu, saboda taurin kai mun saka wani abu mai tauri mai nauyi, ba za ma su ji ma kiran ba.
وفي آذانهم وقرا.
Wancan ayan take cewa wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila.
سأصرف عن آياتي الذين
Ina faɗan wancan ayan ne.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية بها وإن يروا سبيل الرشد لا
لا يؤمنوا يتخذوا wa in yaraw sabila al-ghayyi
يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا.
Na'am. Ai Allah ya ce me yasa? Wallahi kwata kwata za mu ture mu duk abin da ya zama gaskiya ba za mu bar shi ma yadda gaskiya ba ne. Ga gaskiyan kana karanta, Allah ce an mun taure. Kamar da yake dama shirya a hannun Allah take. Saboda haka kamar yadda shi yake faɗa, watan shiryar tana nan, annabawa za su kira, amma Allah shi kuma ta ga mutum ne yadda shi yake, mutum ne akwai ki ta buɗewa, sannan akwai sakata ta baya. Kaga yanzu ka buɗe ƙofa, in dai sakata tana kulle, za ta buɗe? Ai ba ta buɗe ba. To saboda Allah ya riga ya ce na kulle zuciyar, in za ku kira su duba ba su saurare ku ba, saboda taurin kai. Mun yi musu bayani, mun gaya musu, amma sun ɗauki abun nan kamar wasa. Muna ce musu ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku da mutane, ku bauta wa Allah, ku yi ta ibada. Kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka yi duniya da lahira saboda shi, amma ibadarsa ya fi kowa ibada. Saboda me? Allah yana son mu mu zama mutanen kirki, zuciyarmu ta yi kyau, mu daina zaluntar junanmu, mu yafe wa junanmu. An yi, an yi, an kawo musu ayoyi, an kira musu bayani, Allah ya ce sun ƙi. To shi Allah ya ce mu toshe zuciyar nasu, Allah ya kiyaye mu, muka kulle zuciyar, kunne kuma ba zai ji ba. Falan ya tafi zan abada, har abada ba za su, Allah ya kiyaye mu.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. لو يؤاخذ بما كسبوا.
لو يؤاخذ بما كسبوا لعجل لهم العذاب.
وربك الغفور
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. To, wa rabbukal ghafuru zu rahma. Shi Ubangiji kan dama mai gafara ne. Dama shi mai gafara ne. Kan dai mace na la yaghfiru an yushraka bihi. Ko me kai, ko me kace Allah na tuba, wallahi Allah ya yafe maka. Bai isa komai ba wajen Allah. Kawai ka ce wa Allah, Allah ka haɗa Allah da wani ne kawai Allah bai yarda ba. Shirka ne kawai Allah bai. Amma duk abin da kai ko wani zai zuga ka, ya ce Allah, shi kenan zan ana ta laifi, yau ne laifi, gobe ne laifi. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ta laifin, Ka ce na tuba, ka yi ta laifin, ka ce na tuba, har ka samu nasara, ka ma daina yin wannan abu, ka fi ƙarfin shaidan. Wa rabbuka gafurun zu rahma, law yu'ajjilu lahum, law yu'akhidhuhum la'ajjala lahum al'azab.
Kasabu.
Ma kasabu la'ajjala lahum al'azab. Allah ya ce, ai da ana gaggawa, abin da muka yi yanzu yanzu Allah ya kama mu, la yu'akhidhuhum azab ko? Watan inda watan ma san abin da muka yi cikin gaggawa, la yu'akhidhuhum, da Allah ya zai kama mu akan abin da muka yi, la ajjala lahumul azab, sai mu su yi gaggawan saukar da azaba. La ajjala lahum, bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ilan. Ai walau yu'akhidhu nasu bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. A wata aya, inda za mu kawo mutane da abin, ai ba ma kowa. To sai aka ce la ajjala lahum, zai da gaggawa. Kowane abu yana da lokaci. Bal lahum maw'idun, ai lokacin da za a yi azaban za ta zo, da za a saukar, ko in ba a saukar maka da azaba, ai za ka mutu, za ka je kuma ka haɗu da Allah. Sannan ran da ta fito garau garau ga azabar lokacin ta yayi, baka da wata malja'a, baka da wani waje inda za ka kama, dole abun ya tabbata haka. La min duni mau'ilin, babu wajen gudu, la malja wa la manja illa ila Allah. Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu ja'alna li muhlikihim maw'idan. Hatta wayancan wanda muka yi magana su da wa kullun akazna bi zambi din, fa minhum man arsalna alayhim wa minhum man kazzaba. Su ma daman Allah ya riga ya sa lokacin da zai kama su ko? Lokacin da lamma zalamu, da suka yi zalunci, kaji dai can Allah ya faɗa, kullun akazna bi zambi wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man kazzaba sayyi'a wa minhum man kazzaba bil. Lokacin su ne yayi, sai da lokacin yayi muka kama su, muka halaka su akan wannan lokacin. Ba wai daga yin su ba ne muka kama su. Saboda haka duk abin da kake yi, ko kaga kana wani aikin banza, Allah yana buɗa maka abin da kake so, yana maka istidraji. A'a, ka ji tsoron Allah. Wallahi ran da zai juya abun ba kyau. Duk abin da ka sani, ko in an ce Allah baya so, wallahi ka rufa kanka asiri. Ka je ka yi ta abubuwa ne don ka samu, ka samu kuɗi, ka gama shi ne shirin ka yi, ka faɗi ka mutu. Kai kaɗai za ka tafi wutan ka, me amfani kuɗin da ka samu? Haka duk abu, duk abu in dai ba Allah ce to ka guje shi, saboda a zauna lafiya. Mutum Qur'an nan lamma zalamu, suka cuci kansu, da anna limulakin mu'idan, su ma halakar su ba irin na wancan wancan da suke wai yanzu yanzu a saukar musu da azaba din. Inda yake faɗa, ina yake faɗa cikin suratul wannan na Lamfani ɗin nan, da yake cewa menene, wanda yake cewa amtir alaina hijaratan.
اللهم أمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Farkon aya din. Ya? Wa qala Allahumma hadha in kana hadha huwa al-haqq fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Shine Allah ya ce ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Su wauta ma suke, ya zaka ce wa Allah, wai Allah in dai wannan da gaske ne ka sauko mana da ruwan duwatsu, kana fa ciki kuma kana roƙon Allah ya sauko, zai iya sauko da duwatsun fa ba dai yana jin tausayin mu ba. Amma Allah ya ce ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim, a ƙarshe ma kana Allahu mustaghfiruna. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye mu, ya yi mana dukkan bala'i, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu da shehunanmu. Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasarmu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan masifu Allah ya yaye su, dukkan alheri Allah ya kawo mana, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم.